Da a koda yaushe wannan shirin na shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa daga masarautun. Inda a yau za mu tattauna da Alhaji Inuwa Sarki Shagamu, Sarkin Hausawa, inda za mu ji daga bakin shi. Mai martaba, za mu so mu cikakken sunanka da kuma matsayinka a wannan gari mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، kamar yadda ka tambaya, sunana Alhaji Inuwa Garba Sarki Shagamu. Wannan shi ne sunana.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka da kuma a matsayinka na uba a wannan gari, ko ta yaya aka samu wannan matsayi?
Ok, to a taƙaice tarihi na, ni dai an haife ni a garin Kano, kuma na yi karatu a Kano na primary school a Gandun Nasarawa Primary School. Na kuma yi karatuna na secondary school a Sabuwar Ƙofa Junior Secondary School. Bayan wannan na tafi Gwale Senior Secondary School. Bayan na gama kuma na tafi Katsina Federal College of Education, FCE Katsina. Na yi ainihin NCE nawa a can. To bayan wannan kuma na dawo ka shiga kasuwanci na mai da shauransu dai, muna dai gwagwarmaya dai, har kuma Allah ya sa a lokacin bayan rasuwar mahaifina a matsayin sarki, wanda shi ma kuma ya gaji mahaifinsa ne, wato kakana. To bayan wannan kuma aka zo aka ƙaddamar da wannan sarauta, wanda alhamdulillahi muke ci gaba da gudanar da al'amura da suka shafi gari da zaman lafiya da ci gaba da shauran duk abubuwan da suka shafi kula da al'amura na Hausawa, musamman mutanenmu da suke zuwa daga arewa. Wannan shi ne a taƙaice.
Ranka ya daɗe, wane irin ci gaba da nasarori ka bayar wa wannan fada mai albarka tun zaman ka sarki?
Yin kafuwar garin Shagamu, kamar yadda muka ji labari tun da mu yara ne ga wajen iyaye da kakanni, ainihin sana'a ta shanu ita ta fara kawo mutane nan. Da suke kawo shanu sai suka ga goro. Goro nan sai ya zamana ai wannan goro ana amfani da shi a arewa sosai. To sai ya zamana cewa idan suka kawo shanu sai su siyi goro, sai su tafi da shi arewa. Idan suka je suka siyar, sai su sake sayan shanu, sai su kawo. To ana nan, ana nan, ana nan ma sai ya zamana ainihin cinikin goron ma sai ya danna cinikin shanun. Gaba ɗaya sai kowa ya koma kan sana'ar goro. To saboda haka goron nan dai shine ainihin babbar sana'a ta mutanen Shagamu, wanda kowa a duniya ya san in dai aka yi maganar goro, Shagamu ne. To amma baya kuma da gari ya dinga ci gaba, aka fara yawa, kuma mutane masu gonakin goro sai suka dinga sai da gonakin, ana sare goron, ana yin gidaje, gari ya bunƙasa ya kai yanda ya kawo. To saboda haka sai ya zamana kuma yanzu goron ma ya yi ƙasa. Saboda haka sai ya koma wajen Ondo, Ore, duk yawanci yanzu can an fi yin harkar goron. Har yanzu dai ana yi a nan ɗin, amma ya yi ƙasa sosai. Wanda a wancan lokacin fa, a shekaru sama da 20, 30 da suka wuce, duk ranar kasuwa ana yin kasuwa ranar Monday, ana yi kuma ranar Alhamis. To a duk ranar kasuwa a Shagamu a wannan lokacin da aka yi estimating, ana yin ciniki na goro wanda ya haura sama da miliyan 10 ko miliyan 40.
Tun ta lokacin?
Tun ta lokacin a nan Shagamu, saboda motoci ne iya ganinka suke lodin goro zuwa arewa, Maiduguri, Kano, Katsina, Sokoto, ina ne, duk ko ina, Zamfara. To saboda haka tun ma a wancan lokacin, lokacin ma kuɗi ma ba su kai kuɗi ba. Ana yin ciniki na sama da irin waɗannan miliyoyin kuɗi. To kuma yanzu abin ya zo gashi ya kwanta, amma duka mafiya yawan dattijai manya na gari wanda suka yi arziki suka gina gidaje, haƙiƙanin gaskiya duka masu sana'ar goro ne. Sai daga baya da aka buɗe wannan depot na Musulmi, kuma mafiya yawa samari matasa kuma duk sai suka koma harkar mai, gas, wannan oil and gas. To saboda haka dai yanzu dai kusan ba mu da wani takamaiman abu wanda za mu ce shine main kasuwanci na nan. Mutane sun rarrabu, akwai masu harkar mota, akwai masu harkar mai, akwai masu harkar shanun still, akwai kuma masu yin goron har yanzu. Saboda haka wannan shine ainihin
Yanzu na don sauƙaƙa wannan iko naka a wannan gari, kamar yanzu wannan gari na tana da masarautu kamar hakimai irin ɓangarori kamar nawa ne?
Muna da hakimai gaskiya a nan sun fi sama da 30 da wani abu, wanda suke kuma duk hakimai ne na fadan nan. Kuma ana samun lokaci ana zaunawa a tattauna wasu matsaloli da shawarwari wanda suka shafi gari. Kuma in wata hidima ta zo, akan haɗu a zauna a yi. Muna yin abubuwa wanda suka shafi irin su Shagamu Day, Remo Day, waye haka dai da sauransu. Kusan duka mutanen garuruwa da suke wanda Remo da sauransu ana gayyato su, ana zuwa a zauna a tattauna, kuma irin gudunmuwar da za a bayar a bayar. Saboda haka wannan shine ainihin yadda muke tafiyar da al'amuranmu.
Mai martaba, kai a me kai shura a sana'a wannan gari na Shagamu?
Eh to, gaskiya haƙiƙanin gaskiya, ni bayan dawowa ta ni na ɗan taɓa aiki na goro kaɗan. Sannan major dai abin da na fi yi shine wannan oil and gas ɗin, tunda shine na yara lokacin na matasa wanda kowa can ya yi. To saboda haka dai wannan kusan shine main abin da muka yi. Kuma to bayan wannan nauyi ya hau kaina kuma duka dai wannan abubuwa duka yanzu muka tattara su, ba wani kuma wani abu wanda za a ce gashi ana yi, sai dai abin da ba a rasa ba. To alhamdulillahi, nasarori da ci gaban da aka samu a gari suna da yawa. Domin ya kasance a da kusan al'amuran da suke faruwa wanda suka shafi tsakaninmu da abokanan zamanmu, kusan dangantakar ba ta kai kamar yadda yanzu aka shigar da zamananci da kuma ilimi na zamani ba. Domin kusan duk irin abin da ya shafi wani taro da za a yi wanda ya shafi gari, to muna daga ciki. Ƙungiyoyi da ake da su na zaman lafiya like Peace and Security, Shagamu Local Government na ni member ne. Akwai Shagamu Community Center, akwai SDA Shagamu da waye. Duka dai wani abu wanda ya shafi hidimomi na gari, wanda ya shafi security, wanda ya shafi lafiya, wanda ya shafi duk wani abu dai wanda yake ya shafi gari, muna ciki. To gaskiya wannan ba ƙaramin ci gaba ne muka samu, domin kusan yanzu ba wani abu wanda yake a gari wanda mu ba mu sani ba. Tun daga kan fadar Akarigbo har zuwa abin da ya shafi security na 'yan sanda da DSS da waye da waye, Amotekun, vigilante, duka muna tare da su. Kuma duk abin da ya faru za su kirawo mu. In wani abu ya shafi na matsala na wanda ya shafi wani Bahaushe ko mutumin Arewa, ba za su yi wani abu a kai ba sai sun kirawo mu, sai sun gaya mana, sannan mu je mu gani. In wanda za mu iya shiga ne mu gyara, mu gyara. Kuma wanda muka tabbatar da criminal ne ya yi wani abin da yake ba daidai ba, za mu ce a tafi da shi, a je a tsare shi, a tuhume shi. In ya kama a kai shi kotu, daga kotu ya tafi prison ya tafi. Ba ma nuna wani bambanci ko goyon bayan wanda yake mara gaskiya. Sau tari ma wani abu in ya zo suka kira mu, za su nuna cewa a'a, a ɗan bi abin da mu ce a'a, mu ba mu yarda da mutum ɗaya ya zo ya ɓata al'umma sama da mutum dubu kaza ba. Saboda haka dan dai mutum ɗaya ya yi abin da ba daidai ba, a yi masa hukunci. To saboda haka duka irin wannan cordial relationship da muke tare da su ya ƙara mana ainihin ci gaba da kuma samar da zaman lafiya. Za ka ga ma misali da yawa wani abin zai faru da Bayarabe tsakaninsu ma su Yarbawan, amma sun gwammace su zo nan wajenmu mu daidaita su, mu yi musu sulhu, mu yi hukunci a nan. So saboda haka ka ga wannan ai ya kawo mana ci gaba da kuma ƙarin zaman lafiya tsakaninmu da abokanan zamanmu.
Ranka ya daɗe, me yake kawo maka ƙalubalantar ka, yake kawo maka koma baya a wannan masarautar namu?
To mafi yawa abin da yake kawo mana ƙalubale shine abin da ya shafi mutanenmu. Mutanenmu Hausawa, musamman 'yan arewanmu da suke nan, ba su ba da cikakken goyon baya akan idan wani abu ya zo wanda yake na doka ne, za a ce kar a yi kaza ko kuma a kiyaye kaza. To yawanci akan samu mutane bijirarru masu abin da yanzu misali kamar idan za a yi oro ko idan za a yi wani abu a gari, za a gaya mana. In an gaya mana, mu kuma za mu sa a sanar a masallatai, musamman masallatanmu na Juma'a, cewa to za a yi kaza, za a yi kaza, da Allah daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ba a son ganin mutane. To amma wani lokacin sai ka ga mutanenmu ma, wani lokacin da aka ce ba a son ganin mutanen ma, sannan zai fara. Sannan kamar misalin masu sana'o'in nan na okada, mashina, kashi 99 ko da bakwai masu aikin okada a garin nan 'yan arewa ne, Hausawan mu ne. Amma idan aka ce doka, an sa doka ƙarfe 8 misali ba a son a ga mai mashin yana yawo a gari saboda security reasons. To sai ki ga wani ma sai ƙarfe 11, 12 ma zai ma fita aiki. Kuma muna yi musu bayani akan saboda kula da rayuwarsu, domin ana yawan kashe su, ana ƙwace musu mashina. Yawanci masu aiki da daddaren nan, sai a je a tare mutum a wani waje, sai a kashe shi, sai a ɗauke mashin. Wasu ma a nemi gawar a rasa, wasu kuma an je ana lalube a samo su. Musamman yanzu saboda abubuwan da suke faruwa ɗin nan na insecurity da sauransu, muka tara su muka ce musu abin da ya kamata za a yi form. Idan aka yi form ɗin nan, kowa zai cike datas nashi, ya sa hotonsa, sannan a yi masa ID card na community. Saboda wasu suna shigowa ɓata gari wanda ba da illegal, waɗanda suke ba 'yan nan ba ne, sai su zo su yi ɓanna, sai a ce 'yan nan ne. Sai muka ce to abin da ya kamata mu yi, muka shawara da shi Baba Akarigbo, ya ce to ya kamata mu je mu yi wani abu wanda zai samar mana da unity da kuma kulawa da activities, saboda yawanci akwai lokacin da muka dinga samun report cewa Yarbawa hankalinsu yana tashi ganin yadda Hausawa suke trooping, suke shigowa ko wani irin lokaci ba wani ƙaidi. Mutane suna shigowa daga arewa, za ga mota irin tirela an ciko mutane sama an cika. Sai hankalinsu yake tashi cewa to waɗannan mutane da suke shigowa, me yake faruwa? To abin da ya ja wannan kuma na yi musu bayan abin da ya sa Shagamu ce ta zama center. Yawanci wasu nan ne center, nan za su hau mota, nan kuma za a sauke su. Da an sauke su, kafin minti 5 ka nemi kowa ka rasa, kowa ya tafi inda zai je, ƙauyuka da sauran wasu garuruwa. To saboda haka muka ce to a yi wannan, a yi ID card ɗin nan, a cika form, kowa a bashi, ya zama na cewa yana da shaida cewa shi mazaunin nan ne. To amma yawanci 'yan okada nan suka bijire wa wannan doka, wasu sun yi, wasu sun yi. To amma insha Allah muna nan za mu ɗauki mataki akan waɗanda ba su yi ɗin nan ba, tunda ana yi ne don kare ainihin rayuwarsu da dukiyarsu da kuma zaman lafiyarsu. To saboda haka ire-iren waɗannan, in dai ka ga mun samu wani challenges ko wani ƙalubale, to a haƙiƙanin gaskiya daga ɓangaren mutanenmu ne wanda ba sa jin magana. Su ma dai ba za a rasa ba, amma mafi akasari mu abin da ya fi damun mu na mutanenmu, ƙabilanmu na Hausawa, da in an faɗi abu ba za su ji ba, su yi biyayya ba. Sai a samu wasu suna bijirewa. Za ga wani lokacin ma idan aka yi abin aka sanar, su Yarbawa ma mazauna nan sun fi ma girmama dokar. Don su an ce ƙarfe 10 ba, to kafin 9 ba za ka ga kowa ba. Amma mutanen mu sai a hankali, taurin kai ba abin da yake damun su kenan.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji.
Wala Allah kai bayan uba da kake jagoranci da kake na al'umma a wannan garin, ko akwai wani personal kasuwanci da kake yi?
Na faɗa.
Eh, ba wani kasuwanci gaskiya a yanzu, domin mun ka duba matsaloli na hidimomin jama'a ba za su baka kai wani kasuwanci ko wani business ba. Saboda me? Yanzu yanzun nan a ce ga wani abu can, yanzu yanzun nan a ce ba ka dai da wani lokaci naka. Ƙarfe 1n dare ma tashi nake ne. Ƙarfe 2n dare in an buga min waya cewa ga wani abu ya faru kaza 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 kaza, zan tashi in fita. To saboda haka ba wani takamaimai tangible wani abin yi wanda zaka ce gashi kana yi, ko kuma wani business ko wata sana'a, babu. Saboda duk mafiya yawan sarakunan mu na Hausa da suke nan yankin, mafiya yawa abin da yake damun mu kenan. Hidimomi irin wannan na jama'a, sai dai kawai in mutum yana da ɗan wata hanya da yake samu, yake ɗan samun income, wani abu yana ɗan shigo masa. Tunda dole mutum ba zai yiwu ya zauna haka hannu rabbana ba. Dole za ka samu, ka gani kamar ina da ɗan irin public toilet haka wanda ake gidan wanka da bahaya ɗin nan da shauransu wajen aje mashina. Kusan shine yanzu kawai abin da na ɗan dogara da shi, wanda yake ɗan kawo min taro sisi na cefanen gidana. Wannan shine.
Mai martaba, wala Allah wani zai ga shirin nan, walau a nan kudu ko arewa, ya sha'awar mu'amala da kai ta fannin shawara ko neman ƙarin bayani. Akwai hanyoyin da zai bi don samun ka?
Eh, to ai yanzu tunda muna cikin Duniya ta zama global, yawanci dai bai wuce contact na waya. Su ne kaga akwai waya da muke amfani da ita ta zamanin nan, akwai lambobin waya na, ina da MTN, ina da Zain, wanda yake duk sanda kai kira ni za ka same ni. Bana kulle wayata, 24 hours ne, dare da rana. Ko ƙarfe nawa ka kira ni, in Allah da zan ɗauka. Yauwa, saboda haka.
Za mu so mu ji lambar ga mai neman ƙarin bayani.
Namba ta? Eh to, ina da lamba 080 330, sai kuma 33370, shine hotline nawa, MTN 080 330 33370. Sai kuma Zain nawa shine 080 28 31 50 90.
Kira shawara ga mazauna nan, musamman matasa.
Eh to, shawara da musamman game da matasa, abin da za mu ba da shawara shine, hakikanin gaskiya ya kamata matasa su san ciwon kansu. Sannan zamani ne yanzu na siyasa. Shiga irin thuggeries na 'yan siyasa, mutum ya je yana bangar siyasa ko yana mai wannan ba daidai ba ne. Mutum ya tsaya ya nemi ilimin da zai kare mutuncin kansa, ya nemi kuma sana'a. Da mafiya akasari muna da su ga sunan graduate ne da yawa a zube ba aikin. To amma sun yi engaging ɗin kansu a cikin sana'o'i. Yanzu idan ka fita can za ka ga yaranmu suna maganar sai da fairly used abin nan, kayan gado, kujeru, waye. Za ka gansu duka yara ne ƙanana. Mafiya yawancinsu wasu duk sun yi digiri, wasu sun yi diploma, sun gama karatun. Amma tun da ba aiki na gwamnati, dai suka engaging ɗin kansu a irin wannan sana'o'in. Akwai masu harkar scrap, duk ga su nan yaranmu ne matasa 'yan gari wanda suke yin wannan harkoki. Saboda haka gaskiya samari su ne ainihin bedrock, wato kamar ginshiki ko gadon baya na community. Saboda haka idan suka riƙe, suka kula da kansu, to society zai zauna lafiya. Idan suka yi engaging kansu akan harkoki na banga na siyasa, to hakikanin gaskiya an samu matsala, an samu failure. Saboda haka kiran da nake da Allah da Annabi, samarinmu su dage, su daure wajen neman ilimi, su daure wajen neman sana'a, su kula da kansu, riƙe kansu. Wannan shine, kar su biye wa 'yan siyasa wanda suke jan yara matasa suna ba su ƙwayoyi suna sha, suna fitar daga hankalinsu, suna yin abin da bai kamata ba. Wannan ba daidai ba ne. Su su fito da 'ya'yansu su yi mana. Amma 'ya'yan talakawa su za ka ga ana engaging a cikin irin wannan. To saboda haka ina kira ga matasanmu na nan da na arewa da na ko'ina, da Allah su kiyaye. Duk mutumin da ya zo ce zai yi amfani da kai akan biyan buƙatarsa na siyasa ko na wani abu don ka ci mutuncin wani ko ka kashe wani ko kar ka yi. Kar ka yi. Ka zauna ka depending. In ka dogara da kanka, Allah zai taimake ka. Dama Allah ya ce tashi in taimake ka. In ka tashi ka nema, Allah zai baka. Ba wani rago sai ƙasashe. Wanda ya kasa yin sana'a, ya kasa wani, shine rago. Amma kana namiji matashi da jini a jikinka, me za ka tsaya kana jira sai wani ya baka naira 5,000, 10,000, kana abin nan, lalata rayuwarka? Saboda haka da Allah mutanen mu, musamman matasan mu, su kiyaye, a samar da zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan rigingimu da suke faruwa na arewa, na bandit da Boko Haram da sauransu, Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya kai mana maganin su. Wanda suke da hannu a kai, to Allah ka san su, Allah kai mana maganin su. In masu shiryewa ne za su daina, to Allah ka shirya da su su daina. In kuma ba su da niyyar shiruwa, Allah kai ka san yadda za ka yi da su, Allah kai mana maganin su. Allah ya kawo mana zaman lafiya. Mu da muke zaune a nan lafiya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Su ma can arewan, Allah ya kawo zaman lafiya. Allah ya kauda dukkan waɗannan fitintunu suke damu. Zaɓe da yake gabatowa, to Allah ya sa a yi lafiya, a gama lafiya. Allah kuma ka zaɓa mana shugabanni masu adalci wanda za su kula da talakawansu, su yi abin da ya dace. Allah ka albarkaci Najeriya. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye imanin mu, ka kiyaye mutuncin mu. Assalamu alaikum.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Inuwa Garba, Sarkin Hausawan Shagamu. Ranka ya daɗe, mun gode.
To madalla.